Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa tare da ku a wannan lokaci. Ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa. Ina kira gare ku, ina kira kuma ga kaina. Ya kasance mun siffantu ko kuma mun yi tanadi makawunanmu ta hanyar siffantuwa da wani abu wanda hatta makaho yana gani, a faɗin masana ko kuma masu hikima. Wannan abu hatta makaho yana gani, kuma abin alfahari, abin jin daɗi, abin muhimmanci, don muhimmancin abin, Allah maɗaukin sarki ya siffanta annabin shi da shi a cikin Alƙur'ani. Allah maɗaukin sarki ya siffanta annabawa da annabin nashi da waɗansu ɗabi'u. To wannan ɗabi'ar tana ɗaya daga cikin ɗabi'u da Allah maɗaukin sarki ya siffanta annabin shi da wasu annabawan ma. Wannan ɗabi'a ita ce kyawun hali. Allah maɗaukin sarki yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai ka kasance akan wani turba na halaye masu girma ko kuma masu kyau. Ya kai ɗan uwa, ya ke yar uwa, makaho yana ganin kyawun hali. Duk dukiyar mutum, duk nasabar shi, duk ilimin shi, duk matsayin shi, idan har ya kasance baya da halaye masu kyau, to wallahi kowa gudun shi yake yi. Saboda haka ba zai ji daɗin duniya ba, kuma wallahi ranar gobe kiyama ba zai ji daɗi ba. Mutuna manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin abubuwan da ke nauyaya mizani shine kyawun halaye. Saboda haka babban tanadi ne mu siffantu da halaye na gari. Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.